Tun da kaga ta ƙi ba da haɗin kai, yarinyar nan ba mai kwaɗayi ba ce, ko ba haka ba, tana son mijinta. Abin da nake so ka gane ka fahimta, ka rabu da ita, ga 'yan mata nan burjik a gari, ka je ka duba wacce kake so.
Wato Allah, me yasa kake irin wannan magana ne? Dan me zaka ce in batta? Wallahi ba zan iya rabuwa da yarinyar nan ba. Ta shiga raina. A shirye nake wallahi da in kashe ko nawa ne dan in mallaki yarinyar nan. Allah ka ji na ga maka sani.
Wane ne ya ce ba za ka iya kashe ko nawa ba ne? Abin da nake so ka gane, matsalar nan ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce ta so. Tana son mijinta. Fakat.
Ba ta karo da manyan kuɗi ba ne, Allah. Wallahi a shirye nake da in maka mata miliyan 1 in gigita ta. Ka san ku miliyan 1 ta isa wallahi ta kaɗa tunaninta nan da nan ta soya mata tunanin.
Miliyan guda?
Kwarai da gaske.
Siyanta za ka yi?
In ma sayan ne ai sai in saya. Allah wallahi kai ka fi kowa sanin cewar duk abin da nake so bai mun tsada.
Amma miliyan 1 ta yi yawa.
Ka san dai muna magana cinikin Fagi Nigeria Limited ko? Ka san kuma ciniki yayi nisa.
Wannan ai tayawarka na ƙarshe da abin da ka faɗa na tabbata sai sun sallama maka wannan kamfanin.
Ka san tsakaninmu da Alhaji Ɗarimi muna cinikin Ɗarimi Plaza da shi ko?
Wannan ai ka daɗe kana kwaɗayin ta, ai waye bai sani ba.
A nan kaɗai kansa ka san ko a wajen Alhaji Ɗarimi wajen Plaza sa ka san magana ce ta ɗaruruwan miliyoyin nerori, ba a magana ta sayan kamfanin Fagi Nigeria Limited. Wallahi Salisu, a shirye nake da duka in sarayar da waɗannan saboda Karima. Allah ka ji na gaya maka.
Gani ɗaya kacal? Kallon farko? Haɗuwar farko?
Dan baka ji abin da nake zuciyata ba ne. Allah dan baka shiga zuciyata ka ji yadda nake ji ba ne.
To amma ni abin da nake so ka gane ka fahimta ko ba haka ba. Yarinyar nan ga yanda aka ƙare da ita a zuwa na ƙarshe. Ta wace hanya za ka ba ta miliyan 1? Ka san ga alwashin da ta ci matsawar aka sake komawa ƙofar gidan nan.
Ah, ai, ba sai mu tafi da Ma'azu ba. Alƙur'an muna zuwa da Ma'azu muka yi fakin ƙofar gidan muka jira shi sakaran mijin ya fita. To ba sai na ƙarasa ƙofar gidan da kaina ba sai in tura Ma'azu da miliyan 1.
Alhaji.
Allah. Sai dai ka ce na addu'a Allah ya bani, Allah ya bani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dala nan ne gidan Badamasi?
Eh, nan ne.
Dama Hajiya Sa'a ce ta turo ni.
Ok. Lafiya?
In dama saƙo ta bayar a miki.
Saƙo?
Mm.
Wani irin saƙo?
Akwai wata farar takarda a ciki, duk wani sauran bayanin yana ciki za ki iya duba. Sai an jima.
Ok, to shikenan, na gode. Hello? Hawa'u, dan Allah kina ina? Ina neman ki zo gidana yanzu yanzun nan dan Allah. Wallahi Hawa'u kin cuce ni, kin wulaƙanta min aure kamar yadda kika wulaƙanta min aure haka Allah zai wulaƙanta ki.
Kamanya, me ya faru kike ja mun irin wa'innan mugun alkaba'in?
Ya za ki raina min hankali ki nuna min baki san abin da ke faruwa baccin ke kika ɗauko masifa kika kawo min har cikin gidana.
Ni fanfa magana Alhaji Sammani ne. Na ɗau miki alƙawari yanda Annabi ya bar gidan duniya ban ƙara miki maganarsa. Ba abin da ya dame ni.
Ba so nake ki daina yi min magana shi ba, ina son ki dakatar da shi ya daina bina. Idan har bai daina bina ba, wallahi daga ke har shi sai na kai ku kotu.
Dawowa ya ƙara yi?
Gashi nan. Miliyan 1 ne ya aiko min da shi.
Au, dama kuɗi ya aiko miki da shi?
Kina da masaniya haka kenan.
A, ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai yake ce min wai yana son ya aiko miki saƙo amma bai san ya za a yi ki ansa ba. Ni kuma sai na ce idan ya tashi aiko miki da saƙon ya ce in ji Hajiya Sa'aya, na san tabbacin cewa za ki ansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauwa, sai na yi ƙarar ku a kotu saboda kotu ta shiga tsakanina da ku.
Ke Karima, sa idonki cikin idona kuma ki saurari abin da zan gaya miki. Ki daina wani tunanin cewa wai za ma ki kai mu kotu da ni da Alhaji Sammani. Saboda idan ku kika ce za ki kai mu kotu, na rantse da Allah Alhaji Sammani sai ya ɗiyo miki lauyoyi 100. Kuma ni da ke haka zai yi farfesun mu a cikin tsakiyar kotun nan.
Idan zai ɗauko lauyoyi 1000 ba abin da ya dame ni ba ne ba, saboda ni na dogara ga Allah ba akan wani ya dogara ba.
Sai ki dinga addu'a Allah ya fidda ke cikin halin da kike ciki. Ko ba haka ba? Amma ba wai za ki dinga tunanin wai za ki kai mu kotu ba. Ke wallahi Alhaji Sammani in dai akan maganan nan ne ya wuce tunanin ki nesa ba kusa ba. Gwara ma ki daina wani tunanin kotu.
Wannan ke kika san shi, ki ɗau kuɗin shi, ke kika san inda zaki je ki gan shi ki mayar mai da kuɗin shi. Idan ya mallaki duniya na fi son mijina da shi.
Eh? Anya Karima kina cikin hayyacinki kuwa? Yanzu naira miliyan 1 za a maida ta?
Hauwa, dan Allah ki ɗauki kuɗin nan ki fita, kar mijina ya dawo ya san halin da ake ciki. Jaza min masifa ina zaman lafiya, dan Allah ki ɗau kuɗin nan ki fita.
Ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki Karima. Kin ga miliyan 1 ba nan kusa yake ba. Kake tunanin maida kuɗin nan. Kuma ba fa ke kika kira Alhaji ba kika roƙe shi ba fa, shi ya niyya fa ya ɗauki kuɗin nan fa ya baki.
Tashi ki fita. Ki tashi ki fita ki bar man gidana na ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dai ya na ganki haka yau, lafiya kuwa?
Ba komai.
Haba, za ki ce in ba komai. Kina cikin wannan yanayi.
Amma gaskiya ka ban mamaki da kasa gane abin da yake damuna.
Shi kenan. Wallahi na kwaso yunwa.
To, kaga sai in kwaso ma abinci ka ciki ne.
Ya kamata.
To ya karatun mamana? In ji dai babu wata matsala ko? To, ikon Allah. Yaushe? A'a, to Allah shi ba da sa'a. Allah ya sa a yi asa'a mamana. Eh, na'am. Ina ji. Kamar nawa kike da buƙata? Miliyan 1 ta yi? To shi kenan, zan miki transfer yanzu nan insha Allah. Adalla. Ga ta nan ita ma maman naki tana ji. To, ta tana ansawa tana gaishe ki. Sai da safe. Ah.
Miliyan 1 fa na ji kana cewa, Alhaji.
Eh, menene?
Haba Alhaji. Ya yarinya tana makaranta zaka tura mata kuɗi miliyan 1 kuma ko ka tambaye ta ba me za ta yi da su baka tambaye ta ba?
To menene amfanin tambayar tata? Saboda duk abin da mamana ta ce za ta saya da kuɗin, kin san dai ba hana ta zan yi ba. To dan me zan tambaye ta me za ta saya?
Amma Alhaji, yaushe yarinyar nan ta tafi makaranta da har za a ce kuɗinta ya ƙare? Lokacin da za ta tafi ma fa Allah kaɗai ya san abin da ka bata.
Gaskiya Alhaji, ka gyara tsarinka akan yarinyar nan.
Ni dai duk abin da mamana ta ce tana so, ko menene shi, kin san sai na samar mata da shi. In ma ba ni da shi, ko ina yake sai na siyo mata shi. To menene amfanin ɓata lokacin kina ɓata yawon gida ba, saboda kin fi kowa sani a duniya cewa haka nake tsakanina da ita.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta wanda ya fi haka. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sale, alhamdulillah. Ca ya kamata fa mu bi sahun saƙon nan gobe ko? A'a, to me za a fasa? Eh, to haka ɗin ma za a yi. Allah ya samu dace sai to Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu gobe. Ah.
To wai a maimakon mu tafi gidan kai tsaye, me zai hana a yi wa Hauwa waya ta ba da lamba ta turo, in ya so sai ku yi magana, maimakon mu ce mun tafi gidan kai tsaye?
Wannan ma shawara ce.
Yawwa.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina.
Kawai a kashe wannan.
A kashe?
Eh.
To mu dan ba da awa ɗaya.
Wacce awa ɗaya? Mu nufi gidansu kai. Miliyan 1 nake da ita a gidan nan dindi. Ka san ko ba shimfiɗa fuska ba har ta tabarma sai na gani. Yi kwana kawai mu tafi gidan.
To shi kenan.
Shiga wancan gidan guntan. Ka ce wai ana wai mai gidan yana nan? Ka ji ne kyau? Wai mai gidan yana nan? Abin da ka tambaya kenan. Maza.
To yanzu idan kuma ya fito fa?
A'a, yau ya fito ba irin aikin wayar da nake yi ba.
Eh.
Sai a nemi cikin gidajen da nake gine gine ko dan irin 2 bedroom ɗin nan ne. Amma ka masa a ce masa wayar. Allah ko da in yayi kusan sake ni.
Ga wayar nan zaka bashi za ka ƙwace mai mata. Naira miliyan 1 ba ƙaramin ɓanna za ta yi a gidan nan ba.
Ai ka san kuɗi shi isan ya muke neman su dan mu huci ta kai.
Gaskiya.
Ya? Ba nan?
To.
Ba shi naira 100. Akwai 100 wurin?
Eh, akwai 100.
Eh.
Maza sa aljihunka. Maza tafi wasa.
Ni ma din ina zuwa. Ni ma zan je wasa.
Ina za ka?
Ina zuwa.
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Lafiya kalau, jaririya. Wallahi ba karki firgita. Ko ba haka ba. Ya kamata ki gane irin ƙaunar da nake miki baiwa Allah.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne. Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Wallahi ni ma din ba haka nake ba. Kawai dai saboda irin ƙaunar da nake miki ne shi isan ya ce ga na kasa haƙuri. Amma don Allah don Annabi ina so ki tsaya a hankali ki fahimce ni.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba saboda kai ma baka fahimci ubangijinka ba. Kuma bari in gaya ma, duk ran da ka sake zuwa ƙofar gidan nan wallahi sai na sanar da 'yan gidan rediyo, duniya gabaki ɗaya sai ta san halin da kake ciki.
Kina ji ko? Wallahi baiwa Allah ni ma din ba fajiri ba ne. Ko ba haka ba. Amma yadda ƙaunarki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ke baiwa Allah, a shirye nake da in ƙara miki wani abu akan abin da na aiko don dai ki kashe auren ki ni ki aure ni. Wannan shine maganar gaskiya.
Baka da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi, inda kana da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi da ba zan mayar ma da kuɗin ka ba. Dan haka ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Ban gane kin mai da kuɗi ba.
Kuɗin da ka turo a kawo min na kira Hauwa'u na ba da ta mayar ma.
Ita Hauwa'u? Eh?
Saboda baka da wani kuɗin da zaka ruɗe ni da shi.
Ita Hawwa'un kika ba da? To. Shikenan, ba damuwa. Ba damuwa, nagode.
A'a. To,
In kai Sale, akwai matsala.
Ka bar mata kuɗin kuma?
Ina kuɗin, wai kaji shashashas. Wai Hawwa'u ta kirawo ta ɗauki mai kuɗin ta bata.
Ta baiwa. Hawwa.
Eh.
Hawwa'u?
Wai ita ta san inda nake.
Miliyan guda?
Kwarai da gaske. Mu je gidan su Hawwa'u. Cha ta wai ai ta Hawwacin ta san inda nake.
Wanne irin shashanci, ki ɗauki miliyan guda ki
Ba takara bace. Kaga gidan a kulle.
Shine fa. Abin ya bani mamaki.
Kaga ga wani mutum can zaune a kan benci. Allah tambayo min shi da Allah ina mutanen gidan suka ko sun yi tafiya ne.
Ka zame shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba.
Salamu alaikum.
Ina
Ina gajiya? Ya gida? Ya hutawa? Alhamdulillah. Ah, ina tambaya ne mutanen gidan nan.
Wannan gidan sa Hauwa kenan.
Yawwa, Hauwa.
Sun tashi.
Sun tashi?
Sun tashi.
Yaushe?
Jiya da yamma.
To ina suka koma?
Na Ibawa.
Da Allah na iba wajen ina ko zaka kwatanta mun?
A'a, ban sani ba wallahi. Kawai dai abin da na sani, ta faɗa wa matata za ta dawo gobe, za ta ƙarasa kayanta da ta bari. Lafiya dai ko?
Ah, lafiya lau. Lafiya kalau. To na gode, na gode.
Ka zame shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Sale, ya aka yi?
Ai sun tashi.
Sun tashi?
Wallahi wai sun tashi.
Kenan ta gudu da kuɗin?
Idan ma ta bata kenan.
A'a. Ta bata. Ai ba za ta yi mata ƙarya ba.
Alhaji, wallahi za su iya haɗa baki a ce Hauwa ta gudu domin su raba kuɗi.
Ba za su haɗa baki ba, Sale. Duk yadda aka yi Karima ta ba Hauwa kuɗin nan. Ka ni fa Hauwan nan gaba ɗayan ta dama ni ban yi da ita ba. Tana da garin, tana da ruwan marasa gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, ya gida?
Lafiya lau, sannu da zuwa.
Kin kusan wani abu? Na ji ƙarshen alheri.
To, ai gashi nan na gani a fuskarka.
Kin san Alhaji Sammani mai dala? Ya dai?
Dama ka san shi?
Ban san shi ba. Ya dai kira ni ne a waya kan zo ofis in same shi, yana so mu yi magana da ni.
A gaskiya ni ina tsoron manyan masu kuɗin nan. Kar su je su aikata ma wani mummunan abu.
Kar ki damu. Kin san ba kowa ba ne yake aikata mummunan abu. Kin ji ko? Ni kawai gani yake kamar wata dama ce ta zo.
Allah ya sa haka ne.
Amin.
Wato Badamasi, ina ta ƙoƙari neman hanyar da zan gabatar maka da irin abin da nake buƙata a gare ka, na kasa samo wata, ko in ce madaidaiciyar hanya da zan saƙa maka saƙona.
Kawai kai mun bayani.
Dama ce nake so in baka da za ka mallaki naira miliyan 5 naka na ƙashin kanka.
To, ina jin ka.
Wata rana ne ina tafiya a kan mota. Na shawo wata kwana sai na ci karo da wata yarinya. Tun da nake ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba.
To, ta yaya na shigo cikin wannan magana ni kuma?
Alhamdulillah.
Naka bani da ƙanwa ko wata 'yar uwa da zan iya cewa zan baka.
Za ka iya taimakawa ba don komai ba. Tun daga ranar da na ga yarinyar nan, ina gaya maka ba a taɓa yin daidai da saƙon ɗaya ya wuce ba na tunaninta.
Yanzu ta yaya zan iya taimakawa wannan magana?
Alhamdulillah. Wannan yarinya da na ci karo da ita matarka ce.
Matata, amma har ka iya tattaki ka kira ni ka ce in zo in same ka saboda ka tattauna irin wannan magana da ni akan matata?
Kamar yadda na gaya maka ne, dama ce ta zo gare ka, zan baka dama ka sake ta, sai ka san baka miliyan 5. Ka sake ta saboda samun aure ta, sai kai amfani da kuɗin ka kai ma ka je ka auro ta kwanta maka.
Kana tunanin cewa kuɗi za su iya sawa ka siyi soyayyar matata?
Miliyan 5 fa na ce. Ba ma sai idan baka san menene miliyan 5 ba, ina tabbatar maka da cewar naira miliyan 5 idan ka shiga kasuwar 'yan mata da ita, ba ma a maganar kasuwar zawara, in ka shiga da kasuwar 'yan mata da naira miliyan 5, wallahi sai ka darji.
Alhamdulillah, tunda in har na shiga kasuwar mata zan iya darjewa, ya kamata kai ma ka shiga kasuwar mata ka ɗau miliyan 5 ɗin ka darje abin da kake so.
Ai abin da nake yi kenan, ba banza zan taya ka.
Ai soyayya ta fi wannan kuɗin da kake magana akai. Ya kamata ka san wannan.
Ka san miliyan 5 kuwa? Kar ka yi wa kanka ganganci, dama ce wallahi nake baka. Kar ka yi wa kanka wannan sawarwarin Allah ba da masu.
Ko?
Yes.
To, soyayya da ke tsakanina da matata baka saka tsinka ta ba, balle haka mallake ta. Ka ji ko?
Soyayya?
Kar ka sake mu wannan magana.
Soyayya?
Nan gaba ko a hanya ka gani ka tare ni ka sake gaya mu wannan magana, wallahi ranka ya dubu sai ya ɓaci.
Soyayya?
Wannan ya zama karo na ƙarshe.
Yanzu kai kana quantifying, kana auna soyayya da naira miliyan 5?
To a rashin soyayya ne yasa yanzu baka da kwanciyar hankali. Da yanzu matar da kake da ita a cikin gida tana nuna ma soyayyar, zaka fito kana neman wata?
A'a.
Inda za a tabbatar ma da cewa soyayya ta fi kuɗin kenan. Ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali.
Ah. Kaga to ji, zan ƙara maka miliyan 5 ya zama miliyan 10. Badamasi! Inna lillahi. Wai yanzu samarin nan ne yanzu dama haka suke bautawa soyayya ne? To miliyan 5?